Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Dattijan Amurka ta amince da wani ƙudurin kasafin kuɗi domin dawo da ayyukan gwamnati da aka dakatar. Amurka ta ce Siriya za ta shiga cikin ƙawancen da take jagoranta na yaƙi da mayaƙan IS. A Najeriya, wasu manoma a jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun tilasta musu biyan haraji kafin girbe amfanin gonarsu.
Na biya 50,000 a gonata, sannan aka bari a samu buhu 3 ma ne na waken suya. Yanayin gonarka, yanayin abun da zaka bada. Makwabcina ya bada ₦350,000.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne ke tsokaci yayin da ake shirin bikin cika shekara 100 da kasancewar Yamai babban birnin Nijar.
Yau shekara 100 ba kwana 100 ba, ya kamata a ce Yamai ta wuce yadda take.
Yamai ta canza. Ta ƙara girma, ta ƙara kyau, ko da yake akwai wasu abubuwan da ya kamata kuma a gyara.
To akwai wasu rahotanni, amma da farko zan fara da labaran duniya. Majalisar Dattijan Amurka ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da wani ƙudurin kasafin kuɗi domin dawo da ayyukan gwamnati da aka dakatar. 'Yan jam'iyyar Republican sun samu ƙuri'u 60 da suke buƙata, bayan da wasu 'yan Democrat suka goyi bayan ƙudurin duk da bai ƙunshi kuɗaɗen lafiyar inshora, wato tafiyar da inshorar lafiya ba da suke jayayya a kai. A gobe Laraba ake sa ran ƙudurin zai tsallaka majalisar wakilai domin amincewa kafin a turawa shugaba Trump ya sa hannu. Amurka ta ce Siriya za ta shiga cikin ƙawancen da take jagoranta na yaƙi da mayaƙan IS, kuma za ta dawo da hulɗar diflomasiyya da Washington.
After the meeting, Donald Trump described the Syrian president as a
Wakilin BBC ya ce bayan ganawar, Donald Trump ya bayyana shugaban na Siriya a matsayin jajirtacce. Shugaba Trump dai ya ce ya so Siriya ta kasance wani babban ɓangare na shirinsa na samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump wato ƙasa da shekara dai wato guda kenan da Ahmad Al-Shara ya jagoranci mayaka suka ƙwace mulki a Damascus, inda suka hamɓarar da gwamnatin Assad. A wata hira da kafar Fox, Mr. Shara ya ce tsohon mukaminsa na kwamandan Alka'ida wani lamari ne da ya wuce. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa miliyoyin 'yan gudun hijira za su fuskanci matsanancin yanayin hunturu sakamakon ƙalubalen raguwar kayan jinƙai yayin da ake tunkarar yanayin sanyi.
The UNHCR says more than a million Syrian refugees have returned home.
Wakilin BBC ya ce hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da 'yan gudun hijirar Siriya miliyan 1 sun koma gida bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad. Hukumar ta yi kira ga masu hannu da shuni da su taimaka da tallafin dala miliyan 35 bayan rage kuɗaɗen tallafi da gwamnati ke yi ya jefa ayyukanta cikin mawuyacin hali. Ta ce kuɗaɗen za su taimaka wajen kai tallafin barguna da magani, wato barguna da magani da abin ɗumama ɗaki ga 'yan gudun hijirar Siriya da Afghanistan da kuma Ukraine. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Ecuador ya ce an sauyawa wasu fursunoni 300 masu hatsari wurin zama zuwa gidan yari mai matakan tsaro kwana guda bayan kashe sama da fursunoni 30 sakamakon bore a yankin kudanci.
President Daniel Noboa said crime organizations had wanted
Wakilin BBC ya ce shugaba Daniel Noboa ya ce kungiyoyi masu aikata laifuka na son ƙalubalantar gwamnati ta hanyar ƙaddamar da wata manufa, amma gwamnati ta ɗauki mataki. Daga cikin waɗanda aka sauya gidan yari har da tsohon mataimakin shugaban Ecuador, wato George Glass. To an buɗe babban taron sauyin yanayi na duniya wato COP30 a birnin Belém na Brazil. Da yake jawabi ga wakilai 50,000 daga sassan duniya, shugaba Luis Inacio Lula da Silva ya kira taron a matsayin na aiwatarwa. Ya ce matsalar ɗumamar yanayi ta jefa miliyoyin mutane cikin yunwa da talauci. Donald Trump, wanda ya bayyana sauyin yanayi a matsayin wata damfara, bai aika wata tawagar kirki ba ta Amurka. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar da kuka ji tun labaran duniya, Amurka ta ce Siriya za ta shiga cikin kawancen ƙasashen duniya domin fatattakar mayaƙan IS, kuma za ta sake kulla hurɗar jekadanci da Washington. Sanarwar ta zo ne dai 'yan sa'o'i kaɗan bayan da Donald Trump ya gana da shugaban Siriya Ahmad al-Shara a fadar White House, inda ya bayyana shi a matsayin jajirtaccen shugaba. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Ziyarar da ya kai Washington ta yi nuni da gagarumar sauyi a matsayin sabon shugaban na Siriya, Wanda ya taɓa jagorantar wata ƙungiya mai ƙawance da Alƙa'ida, lamarin da ya kai ga Amurka ta sanya tukwicin dala miliyan 10 domin kama shi. Da yake magana bayan ganawarsa da shugaba Trump, Al-Shara ya ce ba su tattauna kan tsohon mukaminsa na kwamandan ƙungiyar ba.
ما أعتقد هذا الأمر أصبح من الماضي يعني.
Ya ce a gani na wannan batu ne da ya riga ya wuce. Ba mu tattauna wannan batu ba. Mun tattauna ne kan abubuwan da ke faruwa yanzu da kuma waɗanda za su faru nan gaba. Mun tattauna kan damammakin sanya hannun jari da ke akwai a Siriya, saboda za a daina yi wa Siriya kallon ƙasa mai barazana ga tsaro, a fara mata kallon abokiyar tarayya a wannan yankin na duniya. Tun bayan da ya hau karagar mulki, Al-Shara ya yi ƙoƙarin sake tabbatar da kasancewar Siriya a cikin jerin sauran ƙasashen duniya bayan ta kwashe shekaru da dama a matsayin saniyar ware a ƙarƙashin gwamnatin Assad, baya ga yaƙin basasan da aka yi shekara 13 ana gwabzawa. Sai dai yunkurin tabbatar da kwanciyar hankali na iya fuskantar cikas yayin da rikicin kabilanci ya kasance babban ƙalubale ga gwamnatin Damascus, lamarin da ke nuni da cewa Mr. Al-Shara ya gaza wurin tabbatar da mulkin haɗaka da ƙasashen yammacin duniya ke buƙata ya yi. Har ila yau an samu munanan tashe-tashen hankula 'yan watannin nan tsakanin mayaka 'yan kabilar Bedouin da 'yan kabilar Druze, lamarin da ya sanya ayar tambaya kan ko gwamnatin da Alshara ke jagoranta za ta iya tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To a Najeriya, bayanai na cewa wani mummunan rikici tsakanin mayaƙan Boko Haram da ISWAP ya yi sanadiyar mutuwar akalla mayaka 200 daga ɓangarorin biyu a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Rikicin dai, wanda a cewar masana lamuran tsaro shine mafi muni tun bayan irinsa da ya auku a shekarar 2016, kuma ya yi matuƙar kassara ƙarfin mayaƙan, musamman na ISWAP, waɗanda suka daɗe suna kai hare-hare a shiyar ta arewa maso gabas. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaita cewa rikicin ya yi kamari ne tsakanin ɓangarorin ƙungiyar guda biyu a yankin Dogon Ciku da ke gabar tekun tafkin Chad a ranar Lahadi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin rigingimun da suka fi zama mummunan bala'i da koma baya ga mayaƙan saboda bambancin ra'ayi. Rikicin dai ya jawo hallakar manyan ƙungiyoyin na Boko Haram da ISWAP masu tarin yawa baya ga jikkata mafi muni. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne akan matsalolin tsaro a nahiyar Afirka.
Akwai rahotanni da dama, ciki har da sakonnin bidiyo, da suke nuna cewa tabbas wannan yaƙi na basasa a cikin Boko Haram tsakanin mayaka masu alaƙa da ISIS da kuma mabiya Shekau yana ci gaba. Kuma wato daga rahotannin da muke samu, zub da jinin da aka samu a makonnin nan kusan ya fi dukkan zub da jini da aka samu a baya a tsakanin waɗannan ɓangarori na Boko Haram guda biyu. Domin rahotannin suna nuna cewa 'yan Boko Haram sun kashe kimanin mayaka da suke da alaƙa da ISIS ne, rahotanni suke nuna cewa an kashe wajen mutum 150 zuwa 200, an lalata jiragen su na ruwa wajen guda bakwai, kuma su mayaƙan Shekau sun kwashe waɗansu daga makamansu waɗannan masu alaƙa da ISIS.
Barista Bakar ta ce kuɗin neman ƙarfin iko a shugabanci na daga cikin abubuwan da suka haddasa wannan rikici tsakanin ƙungiyoyin da suka daɗe suna kashe al'umma.
Dalili na farko shine kwaɗayin shugabanci. Idan baka manta ba, su waɗannan mayaka masu alaƙa da ISIS, ciki har da Mamman Nur wanda aka kashe shi daga baya, da ɗan gidan Muhammad Yusuf, Habib Albarnawi ko kuma Habib Muhammad Yusuf wanda ake kira Mus'ab Albarnawi, suka bijirewa Shekau, suka kuma kai ƙarar shi ƙungiyar ISIS cewa a cire shi. Daga ƙarshe ƙungiyar ISIS ta ce ta cire shi. To daga nan ne aka samu wannan ɓangarewa, kowane ɓangare na wannan ƙungiya ya ja daga cewa shi ne ƙungiyar na gaskiya. Akwai bambancin aƙida, domin shi Shekau yana ganin cewa duk wanda bai shiga ƙungiyar ba, ko yana sallah, yana azumi, yana zakka, to a kashe shi. Su kuma mayakar ISWAP suna ganin cewa duk da waɗanda ba su shiga ƙungiyar ba kafirai ne, suna ganin cewa sai an yi musu uzuri, jahilai ne, sai an yi musu wa'azi. Sai aka fara samun rikici akan waye zai dinga gudanar da iko akan manya-manyan garuruwa da ƙauyuka da suke tafkin Chadi wajen karɓan haraji da suke yi, wake da iko wajen karɓar harajin masunta, wake da iko kuma kan manya-manyan hanyoyi da ake amfani da su wajen shigar da abinci da kuma makamai ga ita ƙungiyar Boko Haram.
Masanin ya kuma fito da wasu shawarwarin da ya ce muddin jami'an tsaron Najeriya suka yi amfani da su, akwai yiwuwar za a iya murƙushe waɗannan ƙungiyoyi.
To dama babba da ke da ga sojojin Najeriya da ma jami'an fararen kaya shine su bi duk hanyar da za su bi wajen iza wannan rigima ta ci gaba, domin idan suka ci gaba da kashe junansu, to kaga suna rage mugun iri ne, kuma suna rage wasu sojojin yawan aikin da Ya kamata su yi. Su yi amfani da ruɗanin nan da yake ci gaba da ruruwa a cikin Boko Haram wajen kai musu munanan hare-hare da kuma wajen tabbatar da cewa an daƙile hanyoyin da suke bi da shi wajen shigar da makamai da kuma abinci wannan daji.
Ba dai wannan ne karo na farko da ƙungiyoyin suka sha kashe junansu ba, inda irin haka ta faru a shekarar 2016 da ya zama sanadiyar mutuwar tsohon shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ta yanzu dai kan batun tsaron ne da wasu manoma a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya suka koka kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da addaba su ta hanyar ƙaƙaba musu haraji kafin su girbe amfanin gonarsu. Manoman sun ce sun samu wato damina mai albarka, amma hare-haren 'yan bindiga sun mai da wasu gonaki wurin kai hari, musamman a ƙananan hukumomin Tsafe da Talatan Mafara, lamarin da ke jefa su cikin tsoro da fargaba. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa 'yan bindigar sun ƙirƙiri abin da suke kira harajin girbe amfanin gona, inda suke buƙatar a biya su kuɗi ko kuma a ba su wani kaso na amfanin gona kafin su bar manoma su girbi amfanin gona a ƙaramar hukumar Tsafe da Sabo da Gidan Matan Aure da Sado a ƙaramar hukumar Talatar Mafara. A zantawar da ne da wani manomi a garin Tsafe, ya ce sai da ya biya 'yan bindigar har naira 50,000 kafin ya samu damar girbe gonarsa.
Na biya 50,000 a gonata, sannan aka bari na samu buhu 3 ma ne na waken suya. Aka sa na sau lemu da ayaba da ruwa su wani wata da komi muka kai, sannan suka bari aka yi aikin aka buge. Yanayin gonarka yanayin abun da zaka ba da. Makwabcina ya ba da naira 350,000.
Akwai wani tsari da ake yi koko da sun gan ku za su kira ku su ce ga abin da suke so?
Idan za ku yi aiki to za su zo bisa mashin ɗinsu, duk abin da suka yanke ma gona ba a gaddama da su, haka mutum zai ba da. Akwai waɗanda ma ba su ba da kuɗin ba, mutum 13 suka riƙe su.
Shi ma wani mazaunin garin na Tsafe ya shaida mun cewa ko bayan biyan harajin babu tabbacin tsira ko kariya ga amfanin da za a girbe.
Akwai wanda ya biya kuɗin tare kuma ya zo sun ɗinki suka ƙara dawowa suka ɗauki buhuwan da aka biya tare.
Wato ko ka biya ma baka tsira ba kenan.
Baka tsira ba, tsirarka guda abun nan ya zo gida shine tsirarka. Amma duk lokacin da za ka tsallaka ka shiga daji, wallahi hannunsu kake. Sannan kuma mu muna kira a mahukunta. Idan ba za su iya abun nan ba, mu mutanen Tsafi a shirye muke da ƙauyukan mu, wallahi mu zo mu zauna da mutanen nan mu samu sulhu. Jinin nan da ake zuwa da kashe mutane ya ishe mu. Yau dai in ba ɗauki naka ba, an ɗauki ɗan uwanka ko an ɗauki wani maƙwabcinka ko ƙananka ko wanka. Haka muke bila adadin.
Manir Sani Firagirke ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf kan sha'anin tsaro. Ya mun ƙarin bayani akan matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka domin magance matsalar.
Dole a baza jiragen sama waɗanda za su ci gaba da shawagi, sannan a san jami'an tsaro kuma na ƙasa waɗanda za su rinka zuwa suna ba da kariya domin al'umma su girbi abin da suka kwasa lafiya ƙalau, maimakon a tattara waɗannan kuɗaɗen da suke tilastawa a ba su. In ka ba ɗan bindiga kuɗi, ba abinci zai siya ba, ba sutura zai siya ba, ba gida zai siya ko mota ya hau. Makami dai zai kuma siyowa yadda zai daɗa ma kanshi ƙarfi ya ci gaba da yaƙar waɗannan al'umma.
Ba wannan ne farko ba, kuma wasu na mafarkin wannan ya zo ƙarshe, gashi kuma har yanzu ana samun jan ƙafa. Kamar me yake janyo haka?
Bi a lallaɓa su ko kuma maganar sulhu da su, in ka yi sulhu da su nan za su tsallaka can gurin dai. Abu ɗaya ne dai shi ne yake jujjuyawa guri ɗaya. Gwamnati ta yaƙe su a sama, wanda za su tuba idan wahala su miƙa kansu su miƙa kansu. Amma ba zai yiwu ba kullum su ne su ɗaura ma mutane kuɗin fansa kuma a ba su wani makami kuma su kuma daɗa ma kansu ƙarfi. Wannan bai yi ba, aiki ne na gwamnati, dole ta daɗa jami'an tsaro ta kuma kawo jirage na zamani waɗanda za su rinƙa surveillance da kuma kai hare-hare.
Yanzu haka dai jama'ar yankunan da matsalar hare-haren 'yan bindigar ta addaba har ta hana su girbin amfanin gona a jihar Zamfara suna cikin wani hali na ga ƙoshi ga kwanan yunwa yayin da matsalar ke ci gaba da ta'azzara. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu ga wannan sanarwa.
Muna sanar da miliyoyin masu sauraron mu ta akwatin rediyo cewa mitocin da ake kama mu sun sauya sakamakon shigowar yanayin sanyi.
A yanzu za ku kama shirinmu na safe a kan mita 49 kilohertz 6,635 Da mita 41 kilohertz 7,305.
Sai kuma shirin hantsi akan mita 31 kilohertz 9,440 da mita 25 kilohertz 12,095.
Shirin rana kuwa zai riƙa zuwar muku ne a kan mita 13 kilohertz 21,470 da kuma 21,630.
Shi kuwa shirin dare ana iya kama shi a kan mita 31 kilohertz 9,545 da kuma mita 25 kilohertz 11,660.
Da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na BBC.
Ta yanzu agogonmu na cewa ne ƙarfe 7 saura minti 10, wato saura kwata kenan a garin Zaria na jihar Kaduna. Haka ma wato 7 saura kwata kenan a garin Konni na jihar Nijar, wana ƙasar Nijar. Awal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba akwai labarin wasanni. To madalla, bari mu je jamhuriyar Nijar inda ake shirye-shirye na bukukuwan murnar cikar birnin Yamai shekara 100 da zama babban birnin ƙasar. Za a gudanar da bukukuwan al'adun gargajiya da taruka don tattauna ci gaban da birnin ke samu tare da nuna girman mazan jiya da suka taimaka wajen kafuwarsa. Ga rahoton Cima Isufu.
Yamai ta zamo babban birnin ƙasar na Nijar a karo na biyu a shekarar 1926 bayan da aka ɗaukike daga Zandar. Birnin, wanda ya samo asali daga wasu ƙauyuka da ke bakin kogin Neja, ya fara ci gaba a shekarar 1900 lokacin da Turawan mulkin mallaka suka gina birnin a kan waɗannan ƙauyuka. Gundumar Morai Kwaratagi ita ce cibiyar tarihi ta birnin Yamai mai jama'a da al'adu daban-daban. Hakan yasa aka tanadi kaɗe-kaɗen gargajiya, wasannin kwaikwayo da sauransu yayin bukukuwan cika shekarun 100 na Yamai. Abinda Yahaya Inusa, wani masanin al'adu a Yamai, ke cewa ci gaba da bunƙasa birnin na neman shafe wuraren tarihin.
Tsohon karce kamar Gawai an baje wannan wuri aka yi otal. A cikin musée akwai ɗan guntsire kaɗan wanda aka bari, wanda ko gobe ma mutum in ya zo ya san da garin da ƙaƙa yake. E, kuma akwai ungoyi da yawa yau babu su, sun tafi da tarihinsu, kamar su Liberté, kamar su Zango, kamar su Lakurusu. Duka ungoyi ne wanda yau suna nan suna ɓace. To kuma dama shi ci gaban ne haka na. Lalle dole abin nan suka ce ba a cin masa kwai ba a fasa kwai ba. Tunda wani wurin ana son tarihin amma ana buƙatar wurin a wannan zamanin, kenan dole wani abun nan sai an ɗaga shi.
Hukumomi sun bayyana fatan su na cewa bikin cika shekaru 100 zai ƙarfafa haɗin kan al'umma da kuma taimakawa wajen adana tarihin Yamai a matsayin ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar da ke da kuzari da bunƙasa cikin sauri. Sai dai mazauna birnin na ganin har yanzu Yamai na buƙatar gyara domin ta taka rawa daidai da sauran manyan biranen ƙasashe.
Shekaru 100 da ake ƙoƙarin ƙaddamar da biki na Yamai ta cika shekara 100, an samu ci gaba amma ba yadda wasu ke tunani ba. Saboda duk lokacin da aka ce yau shekara 100, ba kwana 100 ba, ba wata 100 ba, shekara 100 ake ne. Ya kamata a ce Yamai ta wuce yadda take. Tunda yau in ka ɗauko Yamai, ka ɗauko sauran capital capital na wasu ƙasashe, za ka ga kaman ba a tai ko ina ba.
Har yanzu dai da saura akwai dai sabon abubuwa dai da aka gani da da babu su. Mai yanzu dai sun ƙara ƙoƙari da kuma sa kuɗi wajen gyaran Yamai gaskiya, inda suna so gaskiya a yayi a kwamfaranta da sauran ƙasashen. Gaskiya mu abun da muke so, abun da aka zai faranta mu na rai gaskiya, a mana hanyoyi na zamani ne na can na ƙasashen waje.
Yamai ta canza. Ta canza sosai, ta ƙara girma, ta ƙara kyau, ko da yake akwai wasu abubuwan da ya kamata kuma a gyara. Saboda garin sai ƙara girma yake, amma wasu unguwoyi ya kamata a sake diba su. Saboda da dama na Yamai akwai inda ba ta shigowa, akwai inda da kuɗin kama ɗan taksi ba ya kai ka ba.
Za a shirya bukukuwan ne domin girmama tushen tarihi na Yamai da kuma nuna ci gaban al'adu da zamantakewar birnin da Turawan mulkin mallaka suka mayar cibiyar gudanarwarsu a 1903, kuma a lokaci guda cibiyar gwamnatin yankin har zuwa 1 ga watan Janairun 1911 lokacin da aka zaɓi Zandar.
Kafin dokar ranar 28 ga watan Disamba 1926 ta mayar da birnin Yamai a matsayin fadar gwamnati, birni mafi girma ko mafi yawan jama'a da wadata a Nijar. Ya kuma zama fadar mulkin mallaka na Nijar wanda aka kafa a ranar 13 ga watan Oktoba 1922.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a Somaliya barazanar yunwa ce mai tsanani ake fuskanta, inda kusan rabin yaren ƙasar 'yan ƙasa da shekara 5 ke fuskantar barazanar kamuwa da tamowa nan da tsakiyar shekarar 2026. Tashin farashin abinci da bala'o'i na yanayi da rikice-rikice da ke ci gaba da faruwa na ci gaba da zama silar jefa miliyoyin mutane cikin ukuba. Wakiliyar BBC Fardosa Hanshi bata daɗe da dawowa daga Somaliya ba, kuma ta yi duba kan wannan batu, ga fassarar rahotonta.
Cibiyar lafiya ta Esino da ke Bosaso a arewacin Somaliya kenan. Iyaye mata da 'ya'yansu na zuwa nan don samun kulawa. Ina iya ganin Nasra Nur ta kawo 'yarta ana gwada nauyinta. Likita zai duba ta. Tsawon shekaru sun dogara ne da wannan cibiya wajen samun kulawa da
7,579,000 da naira 20 da kuma kwabo 96. In mun lura da bambancin da aka samu akan abin da muka biya bara, mun biya 8,327,125 da kwabo 59. Kenan in muka lura da abin da za a biya bana a ɓangaren wannan na wannan jihohi guda huɗu, kowane Alhaji ya samu ragi na naira 748,104 da kwabo 63.
To kamar sauran ɓangarorin fa, kayi maganar shiyar Borno da Adamawa.
Eh, to sauran ɓangarorin jihohin Najeriya gaba ɗaya muka cire waɗannan guda hudun, to kowa a wannan sanarwar da muka yi zai biya naira 7,696,769 da kwabo 76. Shine abin da kowa zai biya a wannan sanarwar da ake yi a halin yanzu. Sakamakon wannan canjin da aka samu, yanzu kowa a yadda ya biya bara ya sami ragin naira 760,915 da kwabo 83.
To kamar ta yaya aka cimma samun wannan sauƙi, daga gwamnati ne ko kuwa tattaunawa kuka yi daga hukumomin Saudiya ɗin?
Wato mun tattauna tsakaninmu ɓangarorin da suke kula da wannan aiki, akwai ɓangaren board members, akwai ɓangaren shugabannin alhazai na jihohi da kuma mu management namu na NAHCON. Muka tattauna bisa bin umarnin da mai girma shugaban ƙasa ya bayar.
Amma wasu za su ce ko kila ragin har yanzu bai kai ragin sama da miliyan 1 ba, ana nan kamar kila ba bambanci sosai.
To ai da babu ai da hanau gara mannau, da a ce dai ba a samu ragin gaba ɗaya ba, wanda ya samu ragin 700,000 da wani abu, ai kaga ba za a ce sai ya samu yadda yake so, domin ma ai za mu yi la'akari da ita dola ɗin, tunda da ita ake kiyasin abin da ake yin sanarwar a kansa.
Yanzu zuwa yaushe ne wa'adin?
Zuwa 5 ga watan Disamba za mu daina karɓar kuɗaɗe, saboda in mun karɓa lokaci ya ƙure don zai daɗe a hanya kafin ya zo nan Saudiya, to zai zama ya zo amma bai yi amfani ba in ya wuce wannan lokacin.
Shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya kenan, Farfesa Abdullahi Sale Usman. To yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin safe daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To akwai labarin wasanni gaba a shirin. Madalla, kafin mu je jamhuriyar Nijar, muna sanar da miliyoyin masu sauraron mu ta akwatin rediyo cewa mitocin da ake kama mu sun canza sakamakon shigowar yanayin sanyi. Yanzu za ku kama shirin mu na safe a kan mita 49 kilohertz, wato 6,135 da mita kuma 41. Sai shirin hantsi kan mita 31 kilohertz a 9,440 da mita 25.
Shirin rana kuwa zai riƙa zo maku ne kan mita 13 kilohertz, wato 21,470 da kuma 21,630. Shi kuwa shirin dare ana iya kama shi ne kan mita 31 kilohertz, wato 9,545 da kuma mita 25. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na BBC. Idan muka je jamhuriyar Nijar, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ne Janar Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da rangadi cikin jihohin ƙasar da wato ya fara tun watan da ya gabata. Bayan jihar Dosso ranar Asabar, inda ya da zango a garuruwa da dama da ke hanyarsa, jiya Lahadi ya isa jihar Tawa. A jihohin da ya ziyarta bayan ganawa da talakan yankunan, yana kuma jagorantar taron masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Bayan yankin Tillaberi, Abdurrahman Tchiani ya isa yankin Dosso a ranar Asabar kafin yake zarcewa jihar Tawa jiya Lahadi. Yayin wannan rangadi, Janar Abdurrahman Tchiani ya yada zango a wasu garuruwan da ke kan hanyarsa, inda jama'a suka yi tururuwa suka fito kan titunan domin tozali da shugaban da suka daɗe suna jiran gani a zahiri, inda suka tarbe shi da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Abinda Nasir Saidu, wannan fafutukar farar hula a ƙasar, ke cewa.